Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna, da kowane mako dai mukan gayyato muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka za mu tattauna muhimman batutuwa dangane da ranar nan da aka ware kacokam domin tattauna batutuwan da na jibinci bayar da kariya ga sha'anin ilimi daga hare-hare. A tare da ni dai akwai jami'an ƙungiyoyi masu zaman kansu daban-daban wanda za mu tattauna wannan lamari a tare da su. A tare da ni akwai
Nura Muhammad Ɗantawasa, Education Officer, ECW Project, a ƙarƙashin Save the Children, da ta hukumar kare haƙƙoƙin ƙananan yara.
Haka zalika a cikin wannan tawaga akwai Hajiya
Balkisu Amira Muhammad, ni ce Advocacy Officer na ƙungiya mai zaman kanta mai suna Gold Prime Organization Nigeria.
Na'am. Ba tare da ɓata lokaci ba, lura da cewa ita wannan rana kusan in ce an gudanar da bukinta, kuma zan iya cewa rana ce wadda tana da matuƙar muhimmanci ga musamman munan al'ummar jihar Zamfara, domin duk inda aka yi maganar sha'anin tsaro da matsalolin shi, so kusan Allah dai sawwaƙa sa a iya cewa nan ya yanke cibi. To, me za ka ce ita wannan rana da aka ayyana gudanar da bikinta a duk shekara? Me yasa aka yanke wannan rana ko kuma ake gudanar da bikin wannan rana?
To, wannan rana dai, kamar yadda ka yi magana, an yanke ta ne bisa ga wani zama da aka yi na ƙungiyar duniya, ƙungiya ta duniya ta musamman na United Nation kenan. Aka yi gar cewa akwai ƙasashe da dama na duniya wayanda a sakamakon tashin hankali da rashin zama lafiya ya sa mafi yawancin al'umma waɗannan ƙasashen suna fuskantar zaman jami'an tsaro ko kuma su ainihin 'yan tawaye ko kuma su masu kawo tashin zaune tsaye suna shiga makarantun ne, suna kore yara daga ciki, suna zaunawa ciki, suna gudanar da al'amuransu. To, wannan ne yasa aka keɓe wannan rana domin a haɗa kai, ƙarfi da gwiwa na mutane masu ruwa da tsaki, a tattauna ganin wace hanya ce, ko da ana samun hatsaniya ɗin, to kuma wace hanya ce za a bi wadda za a magance hana yara zuwa makaranta, kuma a cike musu azuzuwa, a hana su zuwa makaranta, ya zan ilimi bai tsaya ba. Na'am, wannan shine muna.
To ga shi kusan in ce wannan abu ya shafi Zamfara kai tsaye, domin ina ganin har yanzu akwai makarantun da ba a zuwa makaranta. Me ya wani ƙoƙari kuka yi a matsayin ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen ganin cewar an samar da wannan kariyar da kuma huɓɓasar da za ku taka tsakaninku da gwamnati na ganin cewa an kawo maslaha ga wannan matsala?
Masha Allah, Malam Bello, na ji daɗin wannan tambaya. Domin tsakani da Allah akwai hanyoyin da muka bi na musamman. Na ɗaya shine muna kira masu ruwa da tsaki domin mu ba su horo akan hanyar da ya kamata a bullo da ita ta sassabtawa bisa ga wanga lamarin. Na ɗaya dai mun kira masu ruwa da tsaki zuwa Kano, mun ba su horo na musamman waɗanda suka haɗa da 'yan sanda. Dama ita hukumar 'yan sanda tana da wani abu da aka ce ma squad, suna da squad wanda yake amfanin shi kawai shine ya ga da cewa an tabbatar da ilimi bai tsaya ba ko da ana cikin tashin hankali. To mun gayyaci shugaban wannan, wanda mun gayyaci civil defense, wanda mun gayyaci 'yan CPG, mun gayyaci kuma vigilante, that 'yan sa kai, masu sa kai, domin mu haɗa su gaba ɗaya da jami'an gwamnati. Akwai ma'aikata na ƙananan hukuma ta ilimin manya, mass education, akwai kuma babbar sakatariya ta ma'aikatar ilimi, akwai kuma su ma'aikatan namu da professionals, wato waɗanda suka sun ƙware a wannan hanyar. Aka zauna aka yi horarwa ta kwana 4 a Kano domin a ga da cewa an shawo kan wannan. To wannan cikin ɗaya daga cikin hanyoyin da muke bi. Na biyu kuma, wannan hanyar ta hito mana yanzu ta gudanar da rana ta duniya ta wannan ranar tana da muhimmanci domin muna yekuwa da yawa, muna faɗakar da mutane akan haka nan, masu anguwanni, shugabannin addini da kuma shugabannin al'umma akan amfanin hana yaran nan, rashin alfanun hana yaran nan zuwa makaranta. Kamar yadda ka sani, waɗannan yaran in ba su je makaranta ba, mun san hitinat.
Mutum wanda Allah ya sa yana da ilimi, yana san yana iya bambanta hagun shi da damar shi, yana da wahala ka same shi wurin aikata wasu abubuwa masu muni. To har ya ɗauka a makami ya ce bari ya kashe ɗan uwan shi ko ya riƙe shi domin a bashi kuɗi. To mun an yi ƙididdiga da sauran waɗanda da aka gani ciki, za ka ga mafi yawanci waɗanda ba su iya bambanta hagunsu da damarsu ne. To shine aka gani cewa yanzu idan aka bari yara suka samu ilimi, to in Allah ya yarda za a magance mafi yawancin irin waɗannan matsaloli a cikin al'umma.
Na'am. Masha Allah, bari to mu koma ta ɓangaren Hajiya Bilkisu. Lura da bayani ko kuma in ci shimfiɗar da Malam Nura ya yi dangane da shi ita bikin wannan rana da kuma irin ƙoƙarin da kuke yi na bin hanyoyi daban-daban domin shawo kan wannan matsala. Me za ki ce dangane da irin huɓɓasar da a ƙungiyance, misali ƙungiyarku mai zaman kanta da take yi a jihar Zamfara na ganin cewa an shawo kan wannan matsala?
To tabbas ƙungiyarmu a haɗaka ce tare da ita wannan ƙungiya ta Save the Children. Tare muke aiki, tare muke gudanar da komai namu. So duk wannan bayanan da Malam Nura ya maka, tare da ƙungiyarmu aka yi wannan. Da ya kasance su ainihin su Save the Children suna aiki a local governments, Tsafe da Bungudu. To mu kuma aikin namu yana tafiya ne a Anka da kuma Talatan Mafara. So duk waɗannan mutanen da yake gaya maka mun gayyata zuwa Kano don su yi wannan a musu wannan horarwa, tare da mutanenmu ne mu ma aka haɗa aka gayyato su suka je wannan Kanan suka yi wannan horon da aka yi musu. So banda wannan kuma mun haɗa kai tare da ƙungiyar tamu ita Gold Prime da Save the Children. Muna ƙoƙarin mu gani yadda za mu haɗa ka tare da masu ruwa da tsaki na jihar Zamfara State, wato nan Gusau kenan. So Ministry of Education, Ministry of Women Affairs, yadda za a yi a fidda policy a kai mashi mai girma gwamna da zai yi signing cewa ya kamata a kare makarantu da duk wani haɗari ko wani attack da za a iya kaiwa da zai hana ma ɗalibanmu, yaranmu zuwa makaranta. Muna ƙoƙarin muna gani yadda za mu yi haɗaka, yadda za mu tura ma gwamna ya sa wannan ya zama policy a ƙasar Zamfara State, ya kasance ɗalibanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu nan gaba insha Allah ba su taɓa samun wata matsala na rashin zuwa makaranta a makarantu ba. Duk ko kuma wani tashin hankali da ake fama da shi, ya kasance dai makarantu are protected. Yes, insha Allah.
A cikin bayanin ki kamar da kika ayyana wuraren da kuke aiwatar da waɗannan shirarwa. Lura da kusan in ce yankunan karkara su abun nan ya fi shafa. Ban san ya kuke wajen ganin kuna isar da saƙo musamman su ga ƙila iyayen yara da sauran maga'isa. Saboda duk lokacin da ka san cewa ƙila idan ka bar yaronka cikin makarantar karkaranku akwai matsala, ƙila ko da an kawo tsaron ganin haka ba zai yi ba. So ya kuke, wace hanya ce kuke bi wajen ganin kuna isar da saƙon har zuwa can ga inda su lamarin ma ya fi shafa?
Gaskiya mukan shiga garurukan da muke zuwa, kamar yanzu na gaya maka Anka muke aiki. Kusan kullum a kullum muna tafi zuwa Anka. Muna tara su mutane, al'umman garin, mata ne, ƙungiyoyin mata ne, women leaders da women representatives, matasa ne, religious leaders ne, irin masu imam suke ko da sheikhs ɗinmu da masu unguwanni. Mukan zaunar da su mu yi musu awareness creation da ake cewa wayar da kai kenan ko, mu lura da su me amfanin ilimi ga 'ya'yansu. Muna shiga ƙauyukan gaskiya, duk muna wannan wayar da kan a Ankan ne, a Bungudun ne, a Tsafen ne, duk muna wannan kuma akai akai muke yi. Muna shiga makarantun ma. Masu head teachers ake cewa ne ko head teachers, muna tare da su kuma muna aiki da su. A Anka kawai muna aiki da kusan head teacher guda 13. So kaga with taimakon su da taimakon kuma al'umman da muke magana da su da iyayen mata din, har da mutane masu Tawaya na musamman, muna musu awareness creation.
Ta musamman.
So insha Allah, insha Allah saƙonmu na wannan protection din education zai cin musu insha Allah.
Masha Allah. Malam Nura, kaji a kungiyance irin hoɓɓasa da kuma ƙoƙarin da wato Gold Prime Organization suke yi wajen ganin an samar da kariya da tsaro ga sha'anin ilimi ko kuma ga makarantu. A naku ɓangare, lura da sha'anin kusan abin ma ya fi samun su ƙananan yara. Me kuke yi kuma a naku ɓangare wajen ganin wannan wato manufa da kuma abin da aka sanya gaba an ci nasara akan shi?
Alhamdulillah, kamar da ta ɗauko bayani, abinda zan iya ƙara a ciki shine ga irin wannan. Yanzu muna tare da ku.
Eh, gaskiya.
Kuma magana da muke yi, muna yin ta akan wayar da kan jama'a ne kan abin da ya shafi kare makarantu ne daga fada cikin hare-hare. Haka kuma ranar kuma ta duniya ita ma muna watsawa. Sannan muna da radio programs da muke yi. Kamar yadda ta faɗa, muna cikin waɗannan ƙananan hukumomi. To ba na abu ne ya tsaya ba. Ai kamin ka shigo cikin jiha akwai abin da ake cewa community entrance. Sai ka fara sanin suwa ne shugabannin gari. Kamin ma wannan shi program din, suna ne ma ka coka, Malam Bello, shine ECW. Abinda ECW ya kani da Turanci, education cannot wait. Abinda ake da education shine ilimi ba zai tsaya ba.
Zai tsaya ba, gaskiya.
To kaga ko da ana cikin ha maza ha mata, to shi ilimin bai kamata ya tsaya ba. Ya kamata a ce an ci gaba da ba yara ilimi, domin shine gishirin zaman duniya. Idan ilimin nan ya tsaya, to kaga al'umma za ta cutu. Ba mu da likitoci kenan, ba mu da malaman makaranta, ba mu da irin ku yan jarida, ba mu da kowa kenan. Sannan cikin yaran nan da kake gani waɗanda suke barin mazaunansu, that is IDPs, internally displaced person, mutanen da ka baro, yan gudun hijira, za ka samu yara masu basira, masu fikira, waɗanda Allah ya ba hikimomi. To idan ba an kira su, an zano da su, an ba su ilimi ba, ya za a yi a gane? To muna kiran jama'a akan wannan. Duk lokacin da muka tara shugabanni da kuma masu ruwa da tsaki, abinda muke gaya musu kenan: ku kira yaran nan, ku mai da su makaranta. Ba mu san su ko su wane ne ba, ba mu san abin da Allah ya aje wurin nan ba. Wani kila shi zai zo ya yi wani abu wanda Najeriya ma za ta yi alfahari da shi. Saboda haka mu jawo yaran nan, mu ba su ilimi, ko ƙarƙashin bishiya ne, ko da baranda wani gida ne, ko da wani bawan Allah zai buɗe garejin shi, ku zo gareji ne ku zauna, ku zauna ku koyar da yaran nan. Mu a shirye muke mu yi, domin a halin yanzu a cikin shirinmu da Gold Prime da Save the Children, mun fitar da kusan mutum yaro 42,800 da wani abu a kan mun yi enrolling su akan cikin yaran da cikin local government ɗin ga guda biyu muke ƙoƙarin mu cire su daga koyarwa da muke yi ta waccan gadi, mu mai da su makaranta ta boko. A halin yanzu muna shirin wannan, kuma muna nan muna shirin mu yi musu kayan makaranta, mu ba su littattafai, mu ba su. Ina ganin satin da ya gabata mun raba jikkuna na 'yan makaranta 16,000 da wani abu wanda muka ba su na su koma makaranta. Kuma yaran nan su ne yaran waɗanda na 'yan gudun hijira da na talakawa waɗanda ba su da halin sai ma yaran su biro balle littafi. To su ne muka raba ma, kuma mun ka ɗauki malamai. Muna da malamai kusan 200 da wani abu wanda mun ka ba horo har garin Kano. Wasun su kuma a cikin local government ɗinsu muka same su, muka horar da su, muka hora musu da hanyoyi masu sauƙi na koyar da yara a kalmomi da kuma ƙididdiga, that is literacy and numeracy. So mun ba su wannan training, mun horar da su sosai, kuma suna kan aikin yanzu haka. Mun fara sabuwar local government, ita ce ta Tsafe. Gold Prime ta fara sabuwar local government, ita ta Talatan Mafara. A yanzu haka muna son mu ɗauki radio teachers, domin ita Tsafe ka san akwai red areas da yawa inna kamar ba za a iya zuwa ba saboda tashin hankali. To muna son mu kirkiro ta hanya ta radio program, mu ɗauki radio teachers guda 64 waɗanda za mu horar akan yadda za su yi amfani da rediyo wurin karantar da yaran nan. Sabo kuma malaman makaranta muna son mu ɗauki guda 56 waɗanda su kuma amfanin su shine za mu ba su kamar top up pay, yan kuɗi ne za mu ƙara musu, muna biyan su ga wata, su kuma mu koya musu hanya mai sauƙi ta horarwa ta literacy da TAL, wanda muka ce ma teaching at right level. So wanga shine hanyoyin da muke son mu yi amfani wanda mai sauƙi na koya ma yaro ya gane kalmomi ta hanyar wasa, tsalle-tsalle, kiran sunaye, taɓe-taɓe, yawa, da kuma yadda irin 'yan mata kalanga da sauransu. Duk ta wannan hanya ta wasa zaka ga yaro yana tinkaron ya zo makaranta, ko yaushe yana da shauki ya zo ya yi karatu. Wannan su ne hanyoyi ta faɗakarwa. Kuma su waɗanda muke yi a ƙananan hukumominsu suna zuwa suna ganin mu. Akwai abin da muke cewa TWG, Technical Working Group. Wannan TWG shi ne masu ruwa tsaki ne muka tsatsamu mutum ɗaya, biyu, uku da kowace ma'aikata mai wadda ma'aikata ta gwamnati wadda take da hannu a cikin wannan aiki na ilimi, sashen ilimi, muka haɗa su mutum 10, 25, waɗanda su ne muna meeting da su, kuma su ne za su rinka zuwa suna supervising ɗin makarantun nan da muke karantawa, centers da muke karanta, learning centers da muke yi, don su ba mu feedback, su ba mu shawara: nan kun yi daidai, nan ku gyara, nan muna son a yi kaza, nan, domin aikin da muke yi ai muna taimakon gwamnati ne. Dama ita ƙungiya ta duniya mai zaman kanta in ta zo tana aiki, tana taimaka ma abin da gwamnati ke yi. Kuma duk abin da al'umma suke so da kuma mutanen hukuma suke so shi muke yi, ba wanda mu muke so ba, a'a, wanda su suke so. Shi ne muke ce maka kamar need assessment. Zaka zo ka yi bincike ka gano me mutane suke so, kuma wannan abin shine zaka ba su.
Wannan su ne ta hanyoyi da dama ta mu yi hulɗa da wannan, mu yi hulɗa da wannan, mu yi hulɗa da wannan. Sannan kuma mun jawo ku, kowa mun mai da shi stakeholder, mai ruwa da tsaki na yaɗa wannan manufa. Kamar yadda Malama Amir ta yi magana, wannan abu yana da muhimmanci a kanmu. Akwai national policy, doka ta ƙasa wadda take hana kai ma makaranta hari. To muna so ita jihar Zamfara a ƙarƙashin wannan gwamnati, abinda kawai muke so su rubuto muna, muna son ku taimaka mana mu yi irin wannan da gwamnatin tarayya ta yi. Mu kuma za mu neme su, kuma da su za mu yi, kuma su ne za su zuba maganganun da za a yi a ciki. Abinda muka yi, kila mu ɗauke su daga Zamfara mu kai su wata jiha inda suke samun ba da hankali. Shi za mu yi, mu biya abinci, mu biya wurin kwana, mu biya kuɗin tafiya, su zauna su tsara yadda suke son ta jihar Zamfara, dokar ta jihar take son ta yi. To a haka za mu yi in Allah ya yarda.
Masha Allah, cikin bayananka da ka yi, lura da ka ayyana ƙananan hukumomin da yanzu haka kuke aiki a kai. To kuma shi wannan matsalar tsaron kuma da yawa makarantun da adda wannan matsala, ma'ana waɗanda ba za a iya karatun a gare su ba, suna da yawa. Ban sani ba ko akwai tsarin da kuke da shi na ganin cewa an faɗaɗa abin, ko sai ku je kun gama kila daga ƙaramar hukuma kun ga abin da aka samu, sannan za ku je wata ƙaramar hukuma.
Masha Allah, kama ga irin yadda muke yi na namu turanci na ma development workers, kamar mu ce pilot, abin da za a fara gwaji a gani. Su bayin Allah da suke bada kuɗi muna yin aiki, sun fara bamu first tranche, kuɗi na farko, su ga me za mu yi, an samu canji. Kamar yadda ce maka, yanzu muna nan muna shirin ɗauke ɗaliban da sun dawo, domin wasu su sun kai primary 6, wasu sun kai primary 5, amma suka bar ƙauyukansu suka dawo nan don lalurar rashin zama lafiya. To in muka yi testing ɗinsu sati 1, sati 2, sati 3, za ka ga wani yaro ya yi picking ya dawo. To su ne muke so irin wannan yaran da na dawo mu mai da su boko. To dama shi duk bature ko kuma su mutanen da a tura na waje, in sun baka kuɗi, abin da suke so, me ci gaban da aka samu.
Gaskiya.
To yanzu suna so su gani yaro nan mun ka ɗauke daga street, daga hanya, daga yawon abin da muka mai da shi makaranta.
Muka mai da shi.
To idan aka samu wani alƙalumma suka yi daidai da abin da suke buƙata, kuma aka samu goyon baya ga masu ruwa da tsaki, kamar irin wannan goyon bayan da kuma kuka bamu yanzu, domin kawo mu nan mu faɗa ma al'umma, shi ma ba da goyon baya ne da kuma ba da haɗin kai. To idan suka samu wannan, to sai su ce, "Okay, mun ba ku multi-year." Multi-year shine muna zama mun ba ku na shekara 3. Zan ba ku kuɗi na shekara, ku ci gaba da aiki, abin ya kyau. To in suka ba da kuɗin, kaga za su ba da masu dama. To sai mu buɗa. Mu kuma sai mu ce, "To shikenan, wagga tsohon local government mun fara, muna nan ba za mu sake ta ba, amma ku ƙaro mana local government biyu ko uku." In abin ya sha, sai su ce, "To mun kuma ƙara muku, kuma ku ƙara." To haka abin yake tafiya a hankali, phase by phase, insha Allah.
Tabbas. Hajiya Bilkisu, kin ji bayanin da Malam Nura ya bayar dangane da irin hoɓɓasa da kusan in ce duka kuke yi. Me za ki ce dangane da irin wato ƙoƙari da kuma hoɓɓasar gwamnati wajen ganin ta mara muku baya an samu nasarar wannan aiki?
Gaskiya gwamnati ta ba mu goyon baya sosai. Saboda farkon shigowar mu, kaga kafin mu yi aiki dole sai mun nemi izinin gwamnati, mu ce ga aikin da muka zo mu yi. Za ta ba mu clearance ake cewa ne ko permission. Ta ce Dama, ku zo ku yi aikin da za ku yi.
dama.
Muna aiki da ministries da yawa, kamar misali Ministry of Education, na gaya maka, Ministry of Women Affairs, ZEMA, ZUBEB, duka waɗannan ma'aikatoci da nake gaya maka da suke da ruwa da tsaki akan ilimi na jihar Zamfara, ba wanda bai ba mu goyon baya ba. To wannan ko kaga ai it's a ci gaba ne sosai.
Ci gaba ne gaskiya.
So inda ba su ba mu goyon baya ba, kaga aikin mu ba zai iya tafiya yadda ya kamata ba. So gaskiya alhamdulillah, jihar Zamfara iyaka iya ƙoƙari, gaskiya ta ba mu goyon baya. Kuma alhamdulillah mun gode. Muna interaction da su, muna meeting da su. Duk muka buƙaci cewa muna so mu ga wani commissioner ko muna so mu ga wani permanent secretary, za su ba mu time, su ce ku shigo mu gan ku, mu faɗi abubuwan da muke buƙata, su ce muna, kuma su ba mu time, kuma su ce mu je mu yi. To kaga ai wannan goyon baya ne gwargwado. Alhamdulillah, gaskiya.
Malam Bello, kamar yadda ka sani, rider for nan ƙara bayani akan na hulɗar mu da gwamnati.
Na'am.
In ka lura, shi wannan gwamnati da wannan gwamnati da muke ciki ya ba ƙungiyoyi na duniya dama su yi aiki a cikin jihar Zamfara, wanda ya buɗe ƙofa buɗe. Mun gani tun daga UNICEF, wanda ya ba su counter funding na wajen 1 billion naira. Ga project nan da dama suna yi. Mu kanmu a Save the Children Yanzu lokacin da muna wani project da muka na capacity building na gina abin nan, hazaka ta ma'aikata, mun je mun zauna da shi, ya ce ƙofar shi a buɗe take. Ya ce duk lokacin da muke son mu zo mu gan shi, to ba mu da matsala, illa kawai mu faɗa ma chief of staff a ba da dama mu zo mu gan shi. To kaga iyakar goyon baya kenan tsakanin Allah. Sannan kwamishinan da muka aiki da su, in yanzu ka ce ma Malam Warato za ka zo ka gan shi, wallahi yanzu in na kira shi zai ɗauka. Bai taɓa rufe wayar shi ba. In na kira shi zai ɗauka, zai ce, "Malam Nura, me ake ciki?" Zan ce, "Ranka ya daɗe, kaza muke so kaza." Zai ba mu hanya inda za mu je, ko ya ce mu zo mu same shi. To kaga iyakar goyon bayan da kake nema kenan, ba ka nemi mutum baka samu ba. Mun je majalisa, mun ga speaker, mun yi hotuna da shi, mun faɗa mai manufanmu, kuma ya karɓe mu hannu biyu. Shi deputy speaker, a majority leader, shine chairman House Committee on Education, na ilimi, shine chairman House. To mun je mun gan shi, shi ma ya ba mu goyon baya. Mun gayyace su taro, sun je. Kaga baka ce ma mutum bai baka goyon baya ba. Tsakanin da Allah suna ba mu goyon baya kashi 100 bisa 100. Illa abin da kawai muka ya rage gare mu shine mu ƙara samun haɗin kai ga su iyayen yara da kuma masu angunni, su ƙara ba wa mutane ƙarfin gwiwa akan wannan shiri na yaran nan da aka gani sun laɓe ba su zuwa makaranta, a turo su zo centers na namu, mu yi enrolling nasu su shigo cikin waɗanda muke koya ma. Awa 2 ne fa kacal, Malam Bello. Awa 2 ne. Cikin awa nan mun horar da malaman mu na cikin awa 2 su samar da karatu mai inganci ga yara cikin awa 2 kawai. Sannan so uku a sati. Kuma kai malami kai ke zaɓa. Ba mu ce maka kai Monday, Tuesday, Wednesday, a'a, Atanin, Talata, Laraba, a'a. Kai ka cewa zan yi Laraba, Alhamis, Juma'a, ko zan yi Atanin, Talata, Laraba, kai ka zaɓa ma kanka. To kaga su kuma yaran awa biyu biyu, a sanar da iyayen yara su zo awa 2 a koyar da su, su koma. Saboda mi? Saboda mun lura da cewa yaran waɗanda suka bar mazaunansu akwai talauci.
Eh, gaskiya.
Saboda haka sai yarinya ta fita ta ɗan yi ƴar tallan nan, ta dawo. Da yake muna samun adolescent girls, yara waɗanda suka fara girma a cikin su. Sannan akwai yara su waɗanda suka fara kawo ƙarfi. To muna ba su wannan lokacin ne su je su yi tallar da suke, su yi komai, a sa musu lokaci daidai lokacin za su iya zuwa su zo su yi karatu kuma su koma. Su ma waɗannan 'yan matan ba mu bar su ba. Mun ba su abin da muke cewa dignity kit da hygiene kit, waɗannan na kula da lafiyarsu.
Eh, gaskiya.
Domin kaga ka kawo yarinya aji ka zauna da ita awa 2, baka san cikin lalura za ta iya shiga ba. So mun ba su wannan dignity kit wanda yana ɗauke da sabulun wanka, sabulun wanki, man shafawa, da wandon da mata ka sa, pant kenan, da kuma kaɗan mata ɗin nan, da kuma brush da makilin. Wannan package ne guda muke yi, muna ba su saboda su kula da kansu. Ina ganin wannan package ɗin mun ba da wajen 7,560 a makarantun ne daban-daban waɗanda muke ake a Bungudu kawai.
Eh, ƙwarai.
To kaga in muka buɗe Tsafe kuma muna son mu yi irin haka nan. To wannan kula ɗin yanzu haka ana hanyar sayo tabarmi wanda za mu shimfiɗa musu domin zama a ga siminti kaga akwai sanyi. So wasu ma masu unguwanni sun yi huɓɓasa, sun a'ara, an fara da su, wasu kalo an fara a za ana karatu. To kuma alhamdulillah yanzu mutane da yawa sun ga fa'ida abu. Wata rana in mun shiga ma kai da fuskokin mutanen da kake ganin da za su karɓe ka, ka san suna cikin jin daɗin wannan al'amarin da ke gudana.
Na'am, to masha Allah, da yake dai lokaci kusan in ce ya muna halinsa, ina ganin cikin 'yan daƙiƙai kaɗan, ban sani ba ko Hajiya Bilkisu kina da wani saƙo ga iyaye ko gwamnati dangane da waɗannan shirarwa da ayyuka da kuke yi kamin mu.
To alhamdulillah, saƙona zuwa ga gwamnati shine ci gaba da ƙoƙari da haɗaka da ƙungiyoyi masu zaman kansu irin namu Gold Prime ɗin da su Save the Children ɗin kan haɓaka wannan harkar na ilimi. Idan ita gwamnati ta ba da goyon bayan cewa mu ci gaba da aikin nan, ECW ɗin nan Turawa ne, su suka zo, in suka ga alamun cewa gwamnati ta nuna jin daɗinta ga wannan aiki da muka yi, kuma ta nuna buƙatar a ci gaba da wannan aiki, insha Allah, bi iznillahi ta'ala, muna fatan za su ba mu wannan multi-year project ɗin mu samu. Kirana ga iyaye shine, 'ya'yanmu su ne aka ce yara manyan gobe. 'Ya'yanmu in ba su yi ilimi ba, ya za mu, ya future ɗinmu, ya gobenmu za ta kasance? So don Allah don Annabi ga iyaye da duk wani wanda ke da hannu da tsaki ga harkar ilimi na yara, mu dage. Yadda mu muka samu ilimin nan, mu matsayin namu iyayen suka tsaya a kanmu, suka dage muka yi ilimin har muka zama yadda muke a yanzu, mu dage ma 'ya'yanmu mu ma su kasance su samu wannan ilimin. Kada mu bari wannan tashin hankali da muke fama da shi a Zamfara ya hana 'ya'yanmu su samu wannan ilimin. Kada mu bari, kada mu bari. Mu dage, mu dage da sa hannunmu mu iyaye, malaman makaranta, head teachers, masu unguwanni, sarakuna, masu ruwa da tsaki a state level. Kada mu bari, kar mu ba su daman cewa yaranmu ba su samu ilimi ba.
Mu dage. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu sa'a.
To, masha Allah, muna godiya sosai Hajiya Bilkisu bisa ansa wannan gayyata tamu tare da Alhaji Nura Muhammad Ɗan Tawasa. Da fatan idan muka sake gayyato ku, za ku zo ku yi mana baje kolin wasu tsare-tsare da muhimman shirarwa da kuka aiwatar domin inganta sha'anin ilimi a jihar Zamfara da ma kusan in ce ƙasa baki ɗaya. Muna godiya sosai. A masu kallonmu da sauraronmu, da fatan kun ilmantu kuma kun amfana dangane da wannan shiri da muka gabatar. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce maku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.